Gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai akan farashin siminti da kuma masu karya doka. Sannan a wani labarin na daban kuma, hukumar ARCEP ta gargaɗi kamfanonin sadarwa na wayar hannu guda huɗu saboda matsalar ingancin kira da kuma intanet a babban birnin Yamai. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. Idan wannan ne karinku na farko da kuka kawo ziyara a wannan tasha tamu, muna mai roƙonku da ku danna mu mallan subscribe, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai a cikin yaren Hausa. Mun gode. Labarinmu na farko shine gwamnatin Nijar ta ba da umarnin ƙwace siminti daga masu karya doka. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fitar da sabon umarni mai ƙarfi domin yaƙi da masu yin haramtaccen kasuwancin siminti. A cewar wannan umarni, duk wani siminti nau'in CAM lamba 32.5 da kuma CAM lamba 42.5 da aka kama ana siyar da shi ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma ana ɓoye shi domin jawo tashin farashin, ko ana fitar da shi zuwa ƙasashen waje ta haramtacciyar hanya, ko kuma ana aikata duk wata dabara da ta saba wa dokokin ƙasa, za a ƙwace shi a nan take. An baiwa jami'an ma'aikatar kasuwanci da masana'antu tare da jami'an tsaro ikon kama irin waɗannan kayayyaki. Bayan an kama simintin, gwamnati ta nemi kotu ta amince a ƙwace shi gaba ɗaya domin ya zama mallakin ƙasa. Wannan mataki na nufin daƙile masu yin almundana da kuma kare 'yan ƙasa daga tashin farashin siminti. Haka kuma gwamnati ta bayyana cewa duk simintin da aka ƙwace za a miƙa shi ga asusun tallafa kare ko kuma tallafin kare ƙasa na FSSP. Za a yi amfani da simintin wajen gina abubuwan more rayuwa na zamantakewa domin amfanin zaurawa, mata, marayun jami'an tsaro da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa. Wannan na nuna cewa gwamnati tana son dukiyar da aka kwato daga masu karya doka ta koma amfanin al'umma maimakon ta lalace ko kuma ta ƙona hannun masu amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai masu lura da al'amura na ganin wannan mataki zai taimaka wajen daidaita farashin siminti a kasuwanni da kuma rage ɓoye kaya da kuma hana fasa ƙwaurin shi zuwa ƙasashen waje. Sannan a wani labarin na daban kuma, hukumar kula da sadarwa da lantarki da wasu ta ƙasar Nijar, wato ARCEP, ta sanar da jami'a cewa ta gudanar da bincike domin tantance ingancin ayyukan kamfanonin sadarwar wayar hannu a babban birnin Yamai. An gudanar da wannan bincike daga ranar 10 ga watan Afrilu zuwa 13 ga watan Mayu na shekara ta 2026. Manufar binciken ita ce tabbatar da ko kamfanin suna cika ƙa'idodin gwamnati dangane da ingancin kira, intanet da kuma yawan wuraren da cibiyoyin sadarwa suke aiki. Bayan nazari, bayan da aka tattara ARCEP ko kuma bayanan da aka tattara, ARCEP ta gano cewa kamfanonin wayar hannu guda huɗu suna da matsaloli, musamman wajen ingancin kira da kuma intanet. Sai dai hukumar ta ce sabis ɗin saƙonni ne SMS ya cika ƙa'idodi da aka gindaya masa. Dangane da yawan wuraren da cibiyoyin sadarwa suke aiki, hukumar ta bayyana cewa gaba ɗaya kamfanonin sun cika mafi yawan sharuɗan gwamnati. Amma an samu matsala a ɓangaren cibiyar sadarwa ta Katije da kamfanin Zamani da kuma matakin da dokokin ARCEP suka tanada. Rahoton binciken an gabatar da shi ga Majalisar Kula da Sadarwa, Lantarki da Wasiƙu ta ƙasa, wato CNRSAP, a zamanta na ranar 10 ga watan Yuni na shekara ta 2026. Bayan tattaunawa, majalisar ta yanke shawarar aikawa kamfanonin Telecom da Moov da kuma Zamani takardar gargaɗi. An ba su wa'adin wata guda kacal domin gyara dukkan matsalolin da aka gano. ARCEP ta bayyana cewa wannan mataki ya dace da dokar da ta kafa hukumar, wadda ta ba ta ikon gargaɗi ko hukunta duk wani kamfanin da bai cika ƙa'idodin da aka shimfiɗa ba. Har ila yau, hukumar ta bayyana cewa bayan cikar wa'adin wata guda, za ta sake gudanar da wani sabon bincike a babban birnin Yamai domin tantance ko kamfanin sun gyara matsalolin. Idan aka sake gano irin waɗannan kurakurai, ARCEP ta ce za ta fara aiwatar da hukuncin da dokokin ƙasa suka tanada, wanda zai iya kaiwa ga ɗaukar matakin ladabtarwa kan kamfanonin. A ƙarshe, hukumar ta sake jaddada cewa Za ta ci gaba da tabbatar da cewa duk kamfanin sadarwa suna mutunta dokokin ƙasa tare da samarwa jama'a ingantaccen sabis na kira da intanet da sauran hanyoyin sadarwa. Haka kuma ta yi kira ga dukkan kamfanoni da abin ya shafa da su ɗauki matakan gaggawa domin inganta hanyoyin sadarwarsu da kuma ayyukan da suke baiwa jama'a. Masu kallo, menene ra'ayinku game da waɗannan matakai guda biyu da gwamnatin Nijar da kuma ARCEP suka ɗauka? Shin kuna ganin zai taimaka wajen magance matsalolin farashin siminti da kuma ingancin sadarwar wayar hannu? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kamun nan, idan wani ne ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.